Barka da zuwa taskar Hausa Novels, domin sauraron ƙayataccen littattafan Hausa, nishaɗi, barkwanci, faɗakarwa. Ku danna mana subscribe, ku taɓa alamar ƙararrawa domin kasancewa tare da mu.
Daren aurena kashi na 23.
Ɓangaren Hafsa, yau saura wata ɗaya a ɗaura auren Hafsa da Sufwan, wata iriyar soyayya suke nuna wa junansu, kamar za su cinye juna, kullum suna tare. Yana zaune kusa da Safuna, ya ɗauki wayarsa ya kira Hafsa, ringin ɗaya biyu Hafsa ta ɗaga wayar tare da yin sallama. Sweetheart, murmushi Safwan ya yi ya ce, ga ruhina za ku gaisa da ita. Ya yi maganar tare da sakawa Safuna wayar a kunne. Safuna idanuwanta suka cicciko da ƙwalla, tana kallonsa a hankali, hawaye suka fara gangarowa. Safwan ya ɗaura fuska tare da kawar da fuskarsa da kallonta, ya fara ƙoƙarin tashi ya barta. Ganin haka ya sa Safuna daidaita kanta, ta yi sallama, amarya. Hafsa ta yi murmushi don ta ji shiru, ta ɗauka Safuna ba za ta yi mata magana ba. Ta amsa mata sallamar, anti Safuna ina yini? Safuna ta ce lafiya alhamdulillah, ya shirye-shiryen biki? Alhamdulillah anti Safuna. Safuna ta ce to Allah ya kai mu lokacin, sai an jima. Bata jira mai Hafsa za ta ce ba, ta ajiye wayar ta nufi ɗakinta da gudu tana kuka. Safwan ya ɗauki wayar suka yi sallama da Hafsa, ya bi bayan Safuna, yana shiga ɗakin ya ganta kwance a kan gado tana kuka. Ji take zuciyarta kamar za ta fashe. Ɗaukar ta yi gaba ɗaya ya zauna a kan gadon, sannan ya ɗora a jikinsa yana rarrashinta, don kuwa yau Safuna ta burge sa sosai, ya san saboda kar ya yi fushi da ita ya yi haka. Ruhina ki yi shiru don Allah, ba na son kina yin wannan kukan. Kin ji sarauniyata? Murmushi ta yi mai ciwo ta ce ruhina dole na yi kuka. Don Allah ka bar ni, idan na yi kukan zan ji daɗi a zuciyata. Ina jin zuciyata kamar za ta fashe, ta ƙarasa magana tana kuka. Tausayinta ya kama sa, bebi na, na san kina tsananin kishina, amma za ki iya yi min wani alkawari? Safuna ta ɗago idanuwanta tana kallonsa tare da cewa, e zan yi maka. Wayarsa ce ta hau ruri, ya yi saurin zarota daga aljihu tare da ɗagawa ya yi sallama. Ban ji mai wancan ɗin ya ce ba, sai ji ne ya ce, to insha Allahu ranka ya daɗe, gani nan zuwa. Ya faɗa tare da kashewar kallon Safuna, ruhin ki min afuwa, mai gidana yana kirana. Akwai lissafin da za mu yi da shi, mun fara to ba mu ƙarasa ba, kuma uzuri ya kama shi. Idan na dawo za mu ƙarasa, kin ji sarauniyata, don Allah ki yi min alƙawari ba za ki ƙara yin wannan kukan ba. Zuciyata tana raya min cewa ni mara adalci ne idan dai na ganki kina kuka. Ya yi maganar cikin yanayin damuwa, murmushi ta yi ta ce, Allah sarki ruhina, kai ba mara adalci ba ne, kuma zan daina kuka, kaji ka tafi kawai kar ka damu. Kin yi min alkawari za ki daina kuka? Kai ta ɗaga masa alamar e, haka ya tashi ya shirya, Safuna ta raka shi har gaban mota ya shiga. Safwan ya kafe ta da ido yana kallonta ta ce, Allah ya dawo min da kai lafiya. Amin. Har ta juya ta fara tafiya, Safwan ya kirawo ta, ruhina. Da sauri ta juyo tana kallonsa tana murmushi, na'am. Shi ma murmushin ya yi mata sannan ya ce, ina son ki sosai. Yana gama faɗar haka ya rufe murfin motar ya ja, mai gadi ya buɗe masa gate ɗin gidan ya fita. Ya nufi hanyar ma'aikatarsu, Safuna kuwa murmushi taitayi har ta koma cikin falon ta kwanta tare da kunna kallo. Sai wajen ƙarfe 9 na dare Safwan ya dawo, da sauri Safuna ta tashi daga kwanciyar da ta yi tun da ya tafi. Tana yi masa sannu da zuwa, murmushi ta ya ji zuciyarsa fes, rungume ta yi tare da cewa da fatan kin cika min alkawari na ko? Safuna ta ce eh na cika, ban yi kuka ba. Safwan ya ce yauwa ‘yar aljanna. Zama suka yi akan kujerar da ta tashi sannan ya ce to yanzu za mu yi maganar alkawarin da nake so ki min. Safuna ba ta ce komai ba, sai dai gaba ɗaya ta tattara hankalinta a kansa. Don jin wani alkawari kuma ya yake son ta yi masa. Ina son ki yi min alkawarin ba za ki sake yin kuka akan auren nan da zan yi ba. Don idan na ganki kina yin kuka ba na jin daɗi a cikin zuciyata. Don Allah ruhina ki daure ki yi min alkawarin nan ko na ji daɗi. Don Allah ki daina yawan kukan nan. Kin ji don Allah. Safuna dai shiru ta yi, hawaye suna shirin zubowa, amma sai ta daure ta mayar da su tana kallonsa. Ya Safwan, duk alkawarin da ka ce na yi maka, ina yi in dai na ji bai fi ƙarfina ba, amma wannan ba zan iya ba. Don ni kaina wani lokacin ban san lokacin da kukan yake zuwar mun ba, sai dai kawai na ji ina yi. Ta yi maganar cikin muryar kuka, rungume ta yi sosai yana bubbuga bayanta tare da yi mata kalamai masu daɗi. Daga nan suka tashi suka shiga ɗaki. Ɓangaren Inna Lare, kullum Zaituna sai ta kawo mata abinci da daddare bayan kowa ya kwanta, kuma babu wanda ya taɓa kama ta. Zaune take a tsakar gida wajen ƙarfe 5 na yamma tana daka yaji, sai ga Lado ya shigo ko sallama bai yi ba.
Kallo ɗaya Zaituna ta yi masa ta kawar da kanta, don tun da ta ga irin wulaƙancin da yake yi wa mahaifiyarsa ta ji ta tsane shi kwata-kwata. Shi kuma Lado yana ganin Zaituna ya saki murmushi tare da ƙarasowa gurin da take. Wata 'yar ƙaramar kujerar ƙarfe ya ja ya zauna tare da kiran sunanta. Zaituna bata amsa masa ba, sai ma ci gaba da aikinta da ta yi. Shi kuma bai damu ba, ya ci gaba da yin magana. Shi ne jiya na aiko kiranki, kika ƙi zuwa ko? A'a, ni babu wanda ya zo kirana. Ta yi maganar ba tare da ta kalle shi ba. Kina nufin Idi bai zo kiranki ba? Idi ya zo, amma kuma ni bai ce min kirana ake yi ba. Nan Lado ya shiga zabgawa Idi kira. Idi, kai Idi, kana ina? Da sauri Idi ya fito daga ɗakinsu tare da zuwa ya tsuguna kusa da Lado. Gani yaya. Lado ya ɗaura fuska tare da cewa, jiya da na ce ka je ka kira min Zaituna, ashe da ka je baka kira ta ba. Ka zo ka ce min ka kira ta, ta ce tana zuwa. Idi ya zaro ido ya ce, wallahi yaya na kira ta, ai ga ta nan ka tambaye ta. Na san anti Zaituna ba za ta yi ƙarya ba, za ta faɗa maka gaskiya. Zaituna ta ce, eh, ya kira ni, kawai ban yi niyyar zuwa ba ne. Lado ya kalle ta sororo kamar wanda aka dasa shi, sai dai a saninsa Zaituna ba ta da rashin kunya, amma yau gashi ta kalli cikin kwanyar idansa tana gaya masa magana mara daɗi. Ji ya kamar ya ɗauke ta da mari, amma kuma ya tuna cewar yana son ta sosai, kuma hakan zai iya jawowa a ki bashi aurenta, ya sa ya fasa. Ya fara magana cikin tsawa. Ke Zaituna, yaushe kika koyi raina na gaba da ke? Wato wuyanki ya yi kauri da har zan aika ki zo ina son ganin ki ki zuwa, amma ka ga Lado, dan Allah dan Annabi ka bar ni na sha iska. Me ruwanka da ni? Ko akwai abin da na tsare maka ne da har zaka ke faɗa min maganar da ka ga dama? Ni ba zan taɓa yi wa wanda bai san darajar mahaifiyarsa biyayya ba, saboda haka zaka iya ɓace min da gani. Zaituna ta yi maganar cikin tsiwa tare da hurga masa harara. Lado ya tsaya sororo yana kallon ta cike da mamaki. Tunda suke da ita bata taɓa kallon cikin idonsa ta gaya masa magana mara daɗi ba sai yau. Kuma bata taɓa kiran sunansa ba, sai dai ta ce masa yaya, amma yau gashi tana kiransa da asalin sunansa. Zaituna, ni kike gaya waɗannan maganganu kuma kike kirana da Lado? Ya yi maganar tare da tsare ta da ido, zuciyarsa tana bugawa da ƙarfi. Wani irin kallo ta yi masa tare da cewa, yo to menene sunanka idan ba Lado ba? Kuma kai wane ne da ba zan gaya maka gaskiya ba? Ka je ka yi wa mahaifiyarka biyayya, ka ba ta haƙuri tun kafin dare ya yi maka. Tana gama faɗar haka ta shige ɗaki da sauri tare da rufe ƙofa. Shi kuwa Lado jikinsa a sanye ya miƙe ya nufi ɗakin shi, zuciyarsa cike da baƙin ciki. Yana shiga ɗakin ya zauna tare da zabga tagumi. Yana tunanin maganganun da Zaituna ta faɗa masa. Ya ɗauki kusan minti 30 yana tunani, daga ƙarshe ya kwanta a kan gadon tare da lamshe idanuwansa. Ɓangaren Jabir da Tima, yau kusan kwana 7 Jabir bai fito ko da falo ba, kullum yana ɗaki yana ƙoƙarin shawo kan Tima, amma abin ya gagare shi. Tima ba ta da aiki sai dai ta zauna ta yin kuka, fuskar ta gaba ɗaya ta kumbura ta yi jajir, idanuwanta kuwa da ƙyar take iya buɗe su saboda irin kukan da take yasa suka yi ciki-ciki. Haba dale, ya kamata ki tsaya ki saurare ni. Wallahi akwai dalilin da yasa na je kulam ranar, please my Tima, ki saurare ni, ba na son kina yin wannan koke-koken. Jabir wanda yake kusa da Tima a kan gado ya yi maganar, fuskarsa tana nuna alamun damuwa. Jabir, na san baka suna, don Allah ka ƙyale ni. Tima wacce take kwance a kan gadon tana faman rera kuka ta yi maganar cikin muryar kuka. Wai wa ya ce miki ba na son ki? Wallahi Tima ina son ki sosai, don Allah ki daina kukan nan. Ki faɗa min abin da kike so na yi miki da zai saka ki yarda ina son ki. Tima ta ɗago fuskarta tare da zuba masa idanuwanta. Ka tabbatar duk abin da na faɗa maka za ka yi min? Jabir ya gyaɗa kai tare da cewa, in dai hakan zai saka ki farin ciki zan yi miki koma menene. Darling, ina son ka daina zuwa kulab. Duk abin da kake so ni zan yi maka shi ko menene, amma dan Allah ka daina zuwa kulab, ba dan ni ba. Dan Allah na roƙe ka da girman Allah. Jabir ya yi shiru kamar ba zai yi magana ba, sai kuma ya ce, na amince darling, in dai haka zai saka ki yarda da cewar ina son ki. Tima ta yi murmushi, da gaske darling? Jabir ya yi murmushi, eh mana, da gaske nake bebin Jabir. Ajiyar zuciya Tima ta sauke tare da cewa, to darling na yarda, kuma na san ba za ka karya min alkawari na ba. Yauwa darling, dan Allah ina son na je gidan Hajiya Mamayo, na daɗe ban je ba. Jabir ya jawo Tima jikinsa yana shafa ta, to darling yaushe za ki je? Ni ko yanzu ma. Jabir ya ce, no ba yanzu ba, sai dai an jima. Tima ta ce Allah ya kai mu. Jabir ya ce amin ya Allah. Nan ya shiga shafa jikinta, daga nan suka tsunduma duniyar soyayya. Ɓangaren Amatullahi ta je gurin kulab ɗin su Jabir, amma abin mamakin har ta gaji da tsayuwa ba ta ga giftawar Jabir ba.
A nan take tambayar wani mai shago, Jabir ya daina zuwa ne? Da yake kaf unguwar babu wanda bai san shi ba saboda irin shaharar da yi wajen lalata yaran mutane. Ya ba ta amsa da cewa yau kusan sati guda cir bai zo kulab ɗin nan ba. Kuma gaskiya na ji labarin cewa matarsa ce take son ta hana shi zuwa. Amatullahi ta yi masa godiya ta nufi gidan Hajiya Mama, zuciyarta cike da mamakin wace 'yar kasada ce ta auri Jabir, kuma da wani irin kalamai ta ja ra'ayin ɗan iskan nan ya daina zuwa kulab. Kwafa ta yi tare da cewa ko ma wace ce ita ta ga za ta iya. A haka ta ƙarasa gidan Hajiya Mama. Falon saukar baƙi ta shiga tare da zama ta kunna TV, tashar Arewa 24 ta kai, a nan ta tarar ana yin wani fim ɗin Hausa. Fim ɗin ya yi matuƙar jan ra'ayinta sosai, gaba ɗaya ta mai da hankali wajen kallon fim ɗin. Besti, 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 ta ji muryar Khadijatullahi tana kiranta, miƙewa ta yi da sauri. Sai ta fita daga falon. Na'am Bestina, Amatullahi ta yi magana tana ƙarasawa kusa da ita. Ina kika je? Tun ɗazu ina ta faman neman ki. Murmushi Amatullahi ta yi. Yau babana ya dawo ne, shi ne na je gurin shi. Khadijatullahi ta kafe ta da ido. Tabbas ta san Amatullahi ba gaskiya take faɗa mata ba. Don tun suna ƙanana idan Amatullahi ta yi magana tana iya gane cewar ƙarya take faɗa ko kuma gaskiya. Yau kuma ƙarya za ki yi Bestina? Ban yi tunanin za ki iya ƙin faɗa min gaskiyar halin da kike ciki ba. Na san ba gaskiya kika faɗa ba. Baba bai dawo ba. Don in ya dawo za ki ce min na zo mu je mu gaishe shi. Da sauri Amatullahi ta kalli Khadijatullahi, daman ta san za ta iya gane cewar ƙarya take yi mata. Besti, dan Allah ki yafe min. Khadijatullahi ta ce ba na son ki ce min komai domin ba na magana da maƙaryaciya. Khadijatullahi tana gama faɗar haka ta shige babban falon ta zauna a kan kujera tana kallon Aliyu tana sakar masa murmushi. Ya Aliyu, na barka kana jira na ko? Dan Allah ka yi haƙuri. Aliyu ya buɗe baki zai yi magana, Amatullahi ta shigo falon tare da zuwa gurin da Khadijatullahi take zaune ta tsuguna. Haba Besti, kin san ban taɓa yi miki ƙarya ba. Wallahi Besti gurin Khadijatullahi ta dakatar da ita da hannu fuskar ta a murtuke, dan Allah ki tafi kawai, bana son ganin ki. Hawaye suka shiga zubowa Amatullahi, ta miƙe tana goge hawayen nata da gefen hijabinta. Ke Amatullahi, dawo ki zauna. Aliyu yayi magana lokacin da Amatullahi take shirin fita daga falon. Juyowa ta yi ta koma ta zauna don ita san bata makula da Aliyu yana falon ba. Me ya haɗa ku? Yayi maganar yana kallon Khadijatullahi wacce ita ma shi take kallo. Abinda Khadijatullahi ta ce kenan. Yaya Aliyu, ni ban taɓa yi mata ƙarya ba, wallahi da gaske nake yi maka. Amatullahi ta yi maganar tana kuka. Ai yau kuma kin yi min, kuma ni bana mu'amala da maƙaryaci. Khadijatullahi ta yi magana tana hararar Amatullahi. Aliyu ya ce, to ya isa haka. Amatullahi, me kika yi mata? Amatullahi ta ce, ni yaya Aliyu gurin Jabir na je. Wata iriyar zabura Khadijatullahi ta yi, me kika je yi gurin wannan shegen ɗan iska? Nan Amatullahi ta ba ta labarin duk abin da take shirin yi wa Jabir ɗin domin ɗaukar mata fansa, ta ɗora da cewa kuma duk zuwan da nake yi so ɗaya na same shi na isar masa da saƙona. Yau kuma da na je mai shagon ya ce min ya daina zuwa kulab ɗin saboda matarsa. Khadijatullahi ta matso kusa da Amatullahi ta rungume ta tana kuka. Besti, me yasa baki faɗa min ba? Kika yi min shiru. Kin san wannan ɗan iskan kuma kin san halinsa. Bai kamata kina saka kanki a hatsari saboda ni ba. Dan Allah ki daina, saboda idan wani abu ya same ki ba zan taɓa iya yafewa kaina ba. Amatullahi ta ɗago ta tana goge mata hawayen fuskarta. Ki daina kuka, ya isa haka. Kada kanki ya ciwo. Murmushi Khadijatullahi ta yi, to na daina, dan Allah ki yi haƙuri da. Rufe mata baki Amatullahi ta yi, dan Allah ki manta komai ai ya wuce. Bari na baku waje ko kuna hira ku na katse ku. Yaya Aliyu, a sha soyayya lafiya. Ta yi maganar tana dariya tare da fita daga falon. My heart, wallahi kun burge ni sosai. Tunda nake ban taɓa ganin ƙawaye irin ku ba. Kuna son junanku, kuna tsananin ƙaunar junanku. Allah Ubangiji ya bar ku tare. Aliyu ya yi maganar yana murmushi. Amin yayana. Khadijatullahi ta yi maganar ita ma tana sakar masa murmushi. Nan suka shiga yin hirarsu irin ta soyayya, sun kai kusan rabin awa suna hira, daga nan suka yi sallama. Aliyu ya tafi gidan abokinsa Musaddiq. Karfe 5 na yamma daidai Tima ta isa gidan Hajiya Mama, ta yi sallama tare da shiga cikin gidan. Suka yi ido biyu da Shahida. La, Anti Fatima ke ce? Murmushi Tima ta tare da ƙarasawa gurin da Hajiya Mama take zaune, ta tsugunna har ƙasa tana gaishe ta. Ina wuni Hajiya? Lafiya ƙalau, ina ɗan duniyar mijin naki? Tima ta sunkuyar da kai tare da cewa yana gida. Tashi ta yi ta koma kusa da Shahida tana cewa ai babu abin da za ku ce min. Dariya Shahida ta yi ta ce, ki yi haƙuri Anti Fatima, akasi aka samu, kuma kin san gidan Hajiya Mama idan ka zo.
To fa sai kayi da gaske za ka iya fita. Tima ta ce, gaskiya kam, ga Aliyu ma ya ƙi dawowa. Tima ta kalli su Khadijatullahi ta ce, sannun ku ‘yan uwa, ya kuke? Murmushi suka yi, lafiya alhamdulillah. Suka amsa tare. Wai Anti Fati, ina yaya Jabir? Tima ta ce, yana gida wallahi. Wannan ita ce matar Jabir? Amatullahi ta yi tambayar tare da kafe Tima da ido. Ita ma Tima jiyowa ta yi tana kallon Amatullahi tana murmushi. Shahida ta ce, eh mana, ita ce. Sunanta Anti Fatima. Amatullahi ta ce, oh lallai kam. Kin cika ‘'yar kasada, ta yi maganar ciki ciki. Tima ta ce, sisto, magana kike yi ne? Amatullahi ta yi murmushin yaƙi tare da cewa, a'a fa, lazumi nake yi. Khadijatullahi dariya ta ƙwace mata don ta ji abin da Amatullahi ta ce. Kuma ga maganar da ta faɗa wa Tima, tabbas lazumi kike Bestina. Amatullahi ta kalle ta tana murmushi, Bestina abin ƙaunata, me ya baki dariya kuma? Khadijatullahi ta ce, no, ba komai, kawai dai lazumin ki ne ya bani dariya. Ya kamata ki nutsu sosai. Hararar wasa Amatullahi ta wurga mata tare da ɗauko mata wata hirar daban, don ta san in dai ta biyo Khadijatullahi to Tima za ta iya fahimtar inda zancensu ya nufa. Har wajen ƙarfe 10 na dare Tima tana gidan Hajiya Mama. Hajiya Mama da ta gabata da niyyar tafiya ta ce, yau Fatima kwana zaki ne? Tima wacce take kwance akan doguwar kujera ta ce, a'a Hajiya, yau zan tafi. Hajiya Mama ta ce, to ikon Allah, yaushe zaki tafi kenan? Kin san ƙarfe nawa yanzu kuwa? Dariya Tima ta yi ta ce, Hajiya Mama, na sani mana, ƙarfe 10 har da 'yan mintuna. Ai yaya Jabir ne ya ce zai zo ya ɗauke ni. Tana rufe bakinta sai ga Jabir ya yi sallama ya shigo falon. Karab suka yi ido biyu da Khadijatullahi, duk da irin yadda ta canza masa, amma ba zai taɓa mantawa da wannan fuskar ba. Khadijatullahi ya kira sunanta a gigice, gumi yana karyo masa. Yaron da ke kan cinyar Khadijatullahi ya ƙura wa ido, shi ma a fan kallonsa yake yana dariyarsu irin ta yara. Yana gwarancinsa don yanzu watan Affan 5, kenan wannan yaron nawa ne? Ya yi maganar a zuciyarsa. Tima ta miƙe ta ƙaraso gurin da yake tsaye ta ce, dalin lafiya kuwa? Ka santa ne? Bai kalli inda Tima take ba don har lokacin idanuwansa suna kan Khadijatullahi da Affan. Amatullahi ta ce, Fatima, kina son jin irin rashin mutuncin da mijinki ya yi wa ‘'yar uwata ne? Da sauri Tima ta juya tana kallon Amatullahi ta ce, me ya faru? Ni na rasa gane kan wannan abin. Amatullahi ta yi gajeren murmushi tare da cewa, to yanzu zan warware miki komai. Wannan shaiɗanin mijin naki ya auri ‘'yar uwata. Bayan ya gama biyan buƙatarsa da ita, ya sake ta a cikin daren. Bai tausaya mata ba, kuma wannan yaron da ke kan cinyarta ɗan wannan shaiɗanin mijin naki ne. Tima ta zaro ido domin ta san Jabir ya taɓa yin aure, amma ba ta taɓa yin tunanin ta tambaye sa ina matarsa ba. Kina nufin Dija matar Jabir ce? Cikin muryar ɓacin rai Khadijatullahi ta ce, kar ki ƙara ce min matarsa, domin ni ba matarsa ba ce. Allah Ubangiji ya kiyaye ni da auren wannan takadirin ɗan iska. Wancan lokacin da na aure shi akan babu yadda na iya ne. Jabir dai bai iya yin koda motsi daga inda yake ba. Ballantana har ya iya magana. Hajiya Mama wacce take zaune ta zuba musu idanuwa tana kallon su ta ce, kai Jabir, shigowa za ka yi ne? Ko kuma tsayuwar za ka yi ta yi ne kamar wani gunki? Da ƙyar Jabir ya fara tafiya, gaba ɗaya jikinsa a sanye yake. Zama ya kan kujera, na damar abin da yi wa Khadijatullahi ya shiga zuciyarsa. Wani irin zafi yake ji a cikin zuciyarsa wanda bai san dalilin jinsa ba. Hajiya Mama, dan Allah. Hajiya Mama ta yi saurin dakatar da shi da cewa, Jabir, yanzu dare ya yi, ka ɗauki matarka ku tafi gida. Gobe idan Allah ya kai mu sai mu yi magana. Jabir bai musa mata ba, ya amsa mata da to, sannan ya miƙe ya nufi hanyar fita daga ɗaki. Ya juyo ya kalli gurin da Khadijatullahi take, sannan ya fita daga falon. Tima ta ɗauki jakarta da mayafinta ta bi bayansa. Ita ma jikinta duk a sanyaye yake. Jabir yana zuwa wajen mota ya buɗe ya shiga. Tima ta shiga motar tare da kallonsa, zuciyarta a cakushe. Dalin, ta kira sunan shi muryarta a sanye. Juyowa yana kallonta ba tare da ya ce mata komai ba, sai hawaye yake zubowa daga cikin idanuwansa zuwa kan kuncinsa. Hannunta ta saka tana goge masa hawayen tana yi masa murmushin yaƙi. Ka daina kuka ka ji dalin, insha Allah komai zai daidaita. Jabir ya sauke ajiyar zuciya. Dalin, na san na yi wa Khadijatullahi abubuwan da ba su dace ba. Ban kyauta mata ba sam. Idan har bata yafe min ba, tabbas ba zan taɓa yafe wa kaina ba. Tima ta ce, karka ce haka dalin, insha Allahu Dija za ta yafe maka kaji. Yanzu tana cikin ɓacin rai shi yasa, amma ka bar ta zuwa ɗan wani lokaci kafin nan ta sauko.
Murmushin jin daɗi ya yi tare da rungume Tima, "Na gode darling, na gode sosai. Da fatan za ki taimaka min wajen ganin Khadijatullahi ta yafe min." "Insha Allah," Tima ta yi maganar tana murmushi. Haka Jabir ya ja motar duk da cewa baya jin daɗin zuciyarsa, amma hakan ya daure domin baya son ganin Tima cikin damuwa. Ɓangaren Hajiya Asiya a nan za mu dakata, sai mu haɗa shiri na gaba, sannan za ku ji abin da ya faru da Hajiya Asiya. Ku ci gaba da kasancewa da mu a cikin wannan ƙayataccen littafin naku mai suna Daren Aurena, wanda Nana M. Sha'aban 'yar mutanen Zazzau ta wallafa. Awwal Asa nake karanta muku, mu haɗa a wani jikon.